Ne ce yushiku an ya ƙudar rajulu, saboda duk inda ka ga yushiku sai kaga an, in ka ga raƙumi ka ga buzu. To amma nan babu shi. In kuma kan lalaba duk inda hadisi ya zo da yushiku ko wani larabci ya zo da yushiku sai kaga an, sai ciki 'yan waƙoƙi ƙalilan waɗanda sai mai zaƙule-zaƙule mai zurfin ilimi shi ke iya kai hannu ne zuwa gare su. To ya kusa ka samu mutum muttaki'an, ayi an yattaki'an rajulu, mutum ka same shi ya gida ala arikatihi akan karagata, wani gado na sarauta an samu hilalla da sauransu, ya gida yana tana umar, yana jin cewa shi ɗan zamani ne, ɗan duniya ne. Yuhaddasu min hadisi, ana bashi labari da hadisai na, ana karantar da shi hadisai na, fa yaqulu, sai ce bainana wa bainakum kitabullahi, tsakaninmu da ku akwai littafin Allah azza wa jalla. Fama wajadna fihi min halalin istahlalnahu, abinda muka samu a cikin littafin Allah na halal mun yadda za mu halatta shi. Wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, abinda muka samu na haram a littafin Allah za mu haramta shi. Bi ma'ana so yake nuna iktifa'i da ƙur'ani kurun babu hadisi. Kuma waɗannan mutanen ga sunan muna da su yau. Za ka kawo mai hadisi, kai ni wannan ruɗe-ruɗen zamani duka ni babu ruwana da su, ni dai musulmi nake kurun, ban sunna ban komi. Ko ba haka yake ba? In ka ce baka sunna baka tare da su ɗan Fodiyo. Shi kan ɗan Fodiyo rubuta Ihya'us Sunna. In ka ce baka sunna baka tare da su Abubakar As-Siddiqul Akbar, da su kayan sunna ne. An fahimci wannan? Don haka wannan magana ta cewa kai baka sunna, kenan kai ƙur'ani ɗaya kake bi, baka bi wani abu wanda ba alƙur'ani ba. Kuma ƙarya ce yake yi, ba ma ƙur'ani yake bi ba. In ka dibi rayuwar shi, saurayi ne kawai yake bi. Yahudawa ne sun same shi linzami, inda duk suka yi da shi can yake. Jaridun da ya karanta ba su da adadi, amma in ka tsare shi ma ya karanta ma alƙur'anin ba lalle ne ya karanta shi ba. Sannan ya fitan ma abin da ƙur'ani ya halatta bai iyawa, ya karanta ya fassara ya fidda abin da alƙur'ani ya haramta bai iyawa. Amma kawai dai so yake nuna ma bai da interest ga addini. Fama wajadna fihi min halalin istahlalnahu, abinda muka samu cikin ƙur'ani na halal za mu halal. Wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, abinda muka samu na haram cikin alƙur'ani za mu haramta shi. Yace ala, annabi ya ce a'a ha, wa inna ma harrama rasulullahi, ya ce ka sani tabbas abinda manzon Allah ya haramta mislu ma harrama Allah, yana daidai da abinda Allah ya haramta. Imamul Khattabi wani babban malamin fiqhu ne, malamin hadisi, a cikin sharhin shi na Sunanu Abi Dawud wanda ake kira Ma'alimus Sunan, a juz'i na 4 shafi na 275, yace yuhaziru bi zalika, manzo Allah yana tsoratarwa da wannan hadisin min mukhalafati sunani allati sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga saba ma sunnonin da manzon Allah ya sunnanta, mimma laysa lahu fil qur'ani zikrun, ga abinda babu ambato ne a cikin alqur'ani, abinda baka gane shi sarahatan gashi cikin alqur'ani ba, amma kuma annabi ya zo ya ambace shi, mutum ya ce ba zai yi aiki da shi ba. To annabi na tsoratarwa. An fahimci wannan?
Ya ce alama zahaba ilaihi al-khawarij war rawafid. Ya ce akan abin da hawarijawa kilabun nari, waɗanda annabi ya ce su ne karnukan wuta, suke da irin wannan ra'ayin, da kuma an rawafid shi'a. Fa innahum ta'allaqu bi zahiril qur'an wa taraku sunana. Suka sora ta yiwu da zahirin qur'ani, sun ce ba su aiki da hadisai. An fahimci wannan? Waɗannan hadisan sun ƙunshi bayani ne na alƙur'ani ai. Sai suka cije, suka yi turjiya, suka ƙi aiki da su, suka ɓace. Don haka wanda ya ce bai aiki da hadisi, ko kuma ya ce ka shi dai duk ai rudani a cikin hadisi, shi dai ya wadatu da alƙur'ani, ya wadatu da alƙur'ani, saɓani a ciki hadisai da sauransu, to yana kwaikwayo ne da khawarij da kuma shi'a. An fahimci wannan? Don haka sai yi dikilarin kai ne walo khawarij walo kuma shi'a. Sa'an nan kuma sai ya bar sallah, don ban sai da za a yi sallan nan cikin alkur'ani ba. Ya karanta fatiha da sura, ya yi ruku'i, ya yi tasbihin da ake cikin ruku'i, ya ɗaukako, ya yi sujuda, ya yi duk, ban sai da za a yi wannan ba. Ban sai da zai hidda zakka ba. In yatta waje aiki hajji, ban sai da zai aiki hajji cikin alkur'ani zalla ba. An fahimci wannan? Ayyuka na ibadodi da dama ban sai da za a iya yi su ba. Duk da aure ne, ban sai da an kaɗar mashi cikin alkur'ani ba. An fahimci wannan? Don haka abubuwa da dama na addini zai bar su. Ko su waɗanda suka ce ba su aiki da hadisi kwata-kwata, suka ce su ‘yan ƙur'aniyun ne, ƙarshenta ga sallah sai da suka saba. Wasu suka ce sallah ɗaya ta isa ga yini. Akwai waɗanda ma taro ɗaya suka yi sai su ɗaga hannu su roƙi Allah, sun ka ce sallah addu'a ce, da kawai an haɗu sai a roƙi Allah, ka yi ruku'i, ka yi sujuda, kawai sai ka tashi ka juya ka tafiyarka. An fahimci wannan? Wasu ga sati ɗaya suka sallah, wasu kuma sun batta optional, in ka ga dama ka zo ka yi, kuma yadda ka yi ta da siffar da ka yi ta, in dai ka yi ruku'i ka yi sujuda ya yi. An fahimci wannan? Amma ka tsayu ka yi karatun fatiha da sura ka yi ta wannan tartibin, babu shi. Raka'a nawa ake ma azhar? Babu shi. Raka'a nawa ake ma la'asar? Babu shi. Raka'a nawa ake ma magariba? Babu. Don haka ba yadda za ka yi kai addinin Allah wallahi baka hada da hadisi ba. Don haka kada ka ce akwai rudani cikin hadisi. Idan ka ce akwai, kai ne rudadde dai. Amma babu rudani, annabi ya rudar da mutane? Sannan Allah maɗaukakin sarki shi karantar da mu, ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya karantar da mu bi annabi, yace innaka latahdi ila siratin mustaqim man yuti'ir rasula. Don haka Allah ya karantar da mu mu yi ma annabi da'a ko? Don haka biyan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Ko da ko abin baka gan shi zahiratan cikin alkur'ani ba, yana nan cikin ƙur'ani. Naman jaki ka gan shi cikin alkur'ani? Za ka ci jaki? Cikin hadisi aka haramta jaki. To amma asalin tahrimi ne yana cikin alkur'ani. Aw lahama khinzirin fa innahu rijisun. Cikin abubuwan da aka haramta, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan, cewa babu abin da aka haramta in ba waɗannan abubuwan guda huɗu ba cikin alkur'ani. Musai shi na maitatan, daman masfuhan, jini mai kwarara, fiskan uhilla abin nan lahama khinzirin, Nama alade fa innahu rijsun, shi ƙazamta ne. Aw fisqan uhilla li ghairillah, ko dabbar da wajen yanka ta an yi kururuwa an ka ambaci sunan wani wanda ba Allah ba. Waɗannan su huɗu su ne aka haramta. Don haka zaka ci jaki, zaka ci kare, zaka ci musa, zaka ci ga sunan. So ƙarƙashin kowane abu annabi ya sa wani, ƙarƙashin kowane ya sa wani. Sannan kifi ma ba za ka ci ba, ai musai ne. Annabi ya bayani ya fitar da kifi da dabbobin ruwa ko? Huwa tsahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Uhillat lana maitatani wa damani. Hadisi Abdullahi da Umar mawqufi. Ga sunan da in ka ɗauka hadisa annabi su za su taimaka maka ka fitar da ma'ana wannan ayar. Ƙarƙashin rijisun annabi da ya haramta cin naman jaki ce fa innahu rijisun, cewa naman alade rijisun ne. To akwai namomi waɗanda su ma sun yi tarayya da alade wajen zama rijisun. Shi ƙur'ani ya baka misalin ɗaya ne, annabi shi ya san su, don haka sai ya da baka sauran, ya ce suna ƙarƙashin alade. Wajen musai ya ce maka a'a, musai dabba wadda take rayuwa akan tudu ita ke musai, ko dabba wadda take rayuwa akan tudu kuma akwai wadda ba ta musamma. Uhillal lana maitatani wa damani fa ammal maitatani fal jaradu wal hutu. Al jaradu fari, wal hutu da kifi. To kaga fari ga sunan ba a tudu suke ba? To fari da dukkanin kenan insect waɗanda ba su da jini, su ne masu open circulatory system, waɗanda ba su da jiyojin jini, ba su da jini, suna da hemocoel. Su waɗannan irin su singe ne, menene da sauransu, ƙwari waɗanda ba su cutarsuwa duka sun shigo nan, su ma ba sai an yanka su ba. Da in ka kama fara sai dai ka yanki sannan ka ci. An fahimci wannan? Ga dai abubuwa da dama nan ba za ka iya addinin nan ba wallahi babu sunna. Don haka ka shigo cikin masu ba sunna kariya kurum, kai tafiya. Su ne waɗanda suke ba annabi kariya. Da annabi ya wuce sai suka komo suna ba karantarwa annabi kariya. Sai wasu suka tsere su kuma suka ce a'a, karantarwa annabi muke son mu yi attacking. Sai suka riƙa kiransu da suna ahlus sunna. Akwai wani malami da ya ce suna ahlus sunna ma ba shi, la a sahihi wala a da'ifi wala a maudu'i. Ya aza har mota wanda ya kawo shi. Da zai sake maimaita wannan, wallahi da na kawo shi. Da zai maimaita da na kawo, ni na gani na karanta. Yana cikin Musnadul Firdausi na Imamu Dailami. Don haka ka zamo cikin masu kariyar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarka gabaki ɗaya. Mala ci gaba da cewa haddasana Nasr ibn Ali al-Jahdami sana Sufyan ibn Uyayna fi baitihi ana sa'altuhu an Salim abin Nadri ثم مر في الحديث قال أو زيد بن أسلم عن عبيد الله بن أبي رافع عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول: لا أدري، ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. Mala ya karɓa wannan hadisin daga malamin shi Nasr ibn Ali Abu Amr al-Jahdami, wanda hafizi ne.
Yana daga cikin huffazai general general na malaman hadisi. An fahimci wannan? Yana daga cikin manyan malaman ƙasar Basra. Malamai sun wasaƙa shi da dama, wanda na daga cikinsu akwai irinsu Imamu Ahmad, akwai irinsu Imamun Nasa'i da makamantansu. Alhafiz ya ce sikatun, lalle tabbas amintacce ne, ana karɓar hadisin shi lafiya lau. Ya ce sana Sufyan ibn Uyayna, ya ce Sufyan bin Uyayna ya ba mu hadisi. Sana yana nufin haddasana. Haddasana Sufyan ibn Uyayna kenan. Sufyan bin Uyayna Abu Imran, Sufyan ibn Uyayna bin Abi Imran al-Hilali, wanda ake ma alkunya da Abu Muhammad al-Kufi sun malmaki, ɗaya ne daga cikin gimagiman malaman hadisi waɗanda tun da sun ka tafi dai ba a sake maimaita ire-irensu ba. An fahimci wannan? Abdullahi ibn Wahab, ɗaya daga cikin ɗaliban Imamu Malik, ya ce mara aitu a'lama bi kitabillahi min Ibn Uyayna. Ibn Wahab ɗaya daga cikin ɗalibai Imamu Malik guda biyar da babu irinsu. Su ne Imamu Malik kaji da su, su ne turaku na makarantar Imamu Malik. Ya yi karatu ga Imamu Malik tsawon lokaci, amma ya ce mara aitu a'lama bi kitabillahi min Ibn Uyayna. Ban taɓa ganin wanda ya fi kowa iya karatun littafin Allah kamar ɗan Sufyanu ɗan Uyayna ba. An fahimci wannan? Imamu Shafi'i ya ce laula Malikun wa Ibn Uyayna la zahaba ilmul Hijaz. Ba dan Imamu Malik da Sufyanu bin Uyayna ba, da ilimin Hijaz ya tahiya ta, da Makka da Madina babu ilimi. Imam al-Ijli ya ce sakatun sabtun fil hadis. Don haka dina daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Ibn Sa'ad ya ce kasirul hadisi hujjatun, shi hujja ne a cikin hadisi. Ibn Hibban ya ce kana min ahfazil min huffazil mutqinin wa ahlil war'i wad din. Imam Zahabi ya ce ajma'atil ummatu alal ihtijaj bihi. Yace sai dai wa kana yudallisu, ɗayan ɓangaren ya kasance na da tadalisi, sai dai lakinil ma'hudu fihi annahu la yudallisu illa an siqatin. Tadalisi ne ba mai cutarwa ba ne, kuma ba tadalisi na kullum kullum ba. Don haka Hafiz ce mishi siqatun hafizun imamun hujja cikin Taqribut Tahzib. Siqatun hafizun imamun kuma hujja. An fahimci wannan? Illa annahu taghayyara hifzuhu bi akhirih, sai dai ƙarshen rayuwa ta ya samu tagayyuri cikin hifzi ne, ya samu wani nau'i na ikhtilati. Waɗanda suka yi ruwaya ga hannun shi ƙarshen rayuwa ta malamai ba su amshi ruwayar ba. An fahimci wannan? To shine Nasr ibn Ali al-Jahdam ya ce Sufyan bin Uyayna ya bani hadisi fi baitihi, a cikin gida ne ba a makaranta ba. Ana sa'altu anhu, ya ce kuma ni mai tambaya game da wannan hadisin, ya karantar da ni shi. An Salim abin Nadri, shi kuma ya karbo daga malami ne Salim abin Nadri bin Abi Umayya At-Taimi al-Madani, wanda shi ma suka ne. Imamu Ahmad, Imamun Nasa'i, Imamul Ijli, Ibn al-Madini duka sun wasaka shi. Malikul Andalus wato Ibn Abdulbarr an-Namari ya ce an ajma'u ala annahu siqatun sabtun. Ijma'i ma malamai sun yi akan siqa ne. Ibn Sa'ad Sahibu tabaqat ya ce siqatun kasirul hadis. Don haka Alhafiz ya ce mishi siqatun sabtun. An fahimci wannan? Yace summa marra fil hadis. Shi wannan Salim abin Nadri sai ci gaba da kawo hadisin. Ƙala ya ce, au Zaid ibn Aslam. Wane ne yayi wannan abin nan shakka? Wane ne kawo wannan shakka? Shine Sufyan bin Uyayna. Sufyan bin Uyayna ya ce daga Salim abin Nadri ko kuma daga Zaid dan Aslam, ɗayan biyu ya karɓo wannan hadisin. An fahimci wannan? Ya karɓo hadisin daga Salim abin Nadri au Zaid ibn Aslam. Ina fata an fahimci. An Ubaidillah ibn Abi Rafi. Mun san Zaid da Aslam ko? Wanda shi ma babban malamin hadisi ne. Al-Hafiz zai a taƙaice na cewa siqatun alimun, babban malamin hadisi ne. Shi kuma daga Ubaidillahi dan Abi Rafi al-Madani, wanda yantaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. An abihi, shi kuma daga babanai. Babanai shine Abu Rafi al-Qibdi, wanda shi ma yantaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sunan shi Ibrahim. Sahabi annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Asalin shi Al-Abbas shi yake mallake da shi, sai ba manzon Allah shi kyauta, sai zamanto ya kasance bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Tun Al-Abbas yana bisa ga addini wanda ba na musulunci ba, tun bai musulunta ba, yabba annabi kyautar wannan bawan wanda ake kira Abu Rafi Al-Qibdi, wanda asalin sunan shi shine Ibrahim. To da yabba manzon Allah shi, sai musulunta ga hannun manzon Allah tun gabanin a yaƙin Badar. Yana nan matsayin bawan manzon Allah. Radda Al-Abbas ya musulunta, shi ya fara jin labarin musulunci Al-Abbas, ya kama manzon Allah labari. Manzon Allah na ji cikin farin cikin da manzon Allah ya sai manzon Allah ya yanta shi, sai zama yantaccen bawa maula kenan. Shi kuma yana ba da labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, la ulfiyanna ahadakum, kada in haɗu da ɗayanku, kada in haɗu da ɗayanku. An fahimci wannan? Ai la ajidanna ahadakum, kada in haɗu da ɗayanku, muttaki'an ala arikatihi, yana kishingiɗe akan karagatai, ya atihi la'amuru mimma amartu bihi, ya zan horo ya zo mai daga abin da ni horo da shi, auna haitu anhu, ko kuma abin da ni hani gare shi, hani ya zo mai daga abin da ni hani gare shi kenan ko. Fa ya kulu, ya ce, la adari, ni dai ban sani ba, babu ruwana da wani hadisi, ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu, abin da muka samu a littafin Allah za mu bi shi. Annabi ce to kada in haɗu da kai, ba mamaki kada ka haɗu da shi lahira ka ce ka san shi. An fahimci wannan? Kada ka taɓa haɗuwa da annabi lahira ka ce ma ka san shi in kana da wannan aƙidan. Ba ruwan shi da kai. Ina fata an fahimci wannan. Kaga dai duka wannan yana karantar da wajabcin biyar annabi sallallahu alaihi wasallam ko?